Bazoum Mohamed, inda aboka ta Kadafi ta bayyana cewa a kafar yaɗa labarai na RFI cewa Bazoum Mohamed ya karɓi kuɗi kimanin miliyan 10 na dolar don musamman ma bashi mafaka a ƙasar Nijar. Mu saurari nan ma Obama abin da yake wani.
Wannan bayani ne mai muhimmanci wanda ka yi, saboda a yau a RFI an yi bayanin cewa shi wannan dan na Kadafi ana shirin sakin shi in Allah ya kwanan ga, kuma tuntuni da lauyan shi sun ɗauki matakan za su kai ƙara a kotun duniya, za su kai ƙaran Niger, za su kai ƙaran Bazoum Mohamed, saboda sun ce lokacin da ya zo nan ya ɗan ɗauko shi ne kamar ɗan gudun hijira na siyasa. Shi kuma ɗan gudun hijira na siyasa akwai dokoki da akwai, in ma za a ba da shi sai an bi wannan dokokin. Na fari ba a bi wannan dokokin aka ba da shi. Na biyu, ya kwatanta cewa ya ba da kuɗi wajen miliyan 10 na dola na euro ga wannan ministirkin na cikin gida, shi ya amsa. Kenan ka gani abu biyu kenan, ba a bi dokoki kayan a ba da shi. Na uku, na biyu da aka da kayan kayan ya zo ha'ido da aka mashi kuɗin shi wajen miliyan 10 na euro. Kuma ya ci bayan an ba da shi an mushi walakanci, an mushi walakanci, an mushi walakanci, an taɓa lafiyar shi yawa. Don ya ce bai yarda ba zai kai ga. To mu mun san da daman ma abin nan kuma na biri yayi kama da mutum, saboda wanda take-take wa'annan hukumomi na Nijar yake, wanda suka ci amana 'yan Nijar, wanda suke kwatanta ƙarya, wanda suke kwatanta zalunci a bisa kan duk komi, mu mun yi imani da cewa suna iya aikata irin wannan aikin, kuma suna iya aikata aikin da ya ma wannan rashin mutunci. Saboda kowa ya sani da ya zo nan dai an zuga shi, ya zo da motoci da yawa, ya zo da kuɗi, suka mushi wayo, suka bashi mata, ko daga baya suka ce a ai shi ne bai zama ɗan sai ya kirawo kaza, he kaza, sai ya kaza, sun mushi magana. Alhali shi ko ba haka nan ba ne ba, kuɗin shi ne suka amsa. Kuma wannan wa tana yiwuwa ma banda shi sun amshi kuɗin auren nashi, wanda suke so masu ikon wannan na lokacin na Libi, wanda suke so a ba su wannan dan na Kadafi, tana yawa su ma sai da suka ba wannan mutumin kuɗi. Ka lura kenan zance ne gashi nan. Muna fatan Allah ya tabbatar da gaskiya a bisa kan wannan zancen, Allah ya tabbatar da gaskiya bisa kan wannan abu, Allah ya sa a bisa kan wannan zancen ayi gaskiya tsantsanta. Allah ya kama ma duk wani wanda ya zalunci Kadafi, da duk wanda ya zalunci yan Kadafi, da duk wani wanda ya zalunci yan Afirka masu gaskiya. Allah ya kama musu, Allah ya kama musu don a tabbatar da gaskiya.
Amin.